ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa ya ƙaddari saduwarmu da ku a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na Sabon Ƙaura. Ban san sunan masallacin ba. Imam Malik, masallacin Imam Malik wanda yake nan Sabon Ƙaura a garin Bauchi. A yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, Ramadan tana 24, hijirar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1446, wanda ya daidai da 24 ga watan uku shekara ta 2025 miladin Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallaman 'yan aljanna, sallaman nutsuwa, sallaman na musulmai wanda muke alfahari da shi. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya da jinjina wa Allah subhanahu wataala wanda cikin ikonsa da ƙudurarsa da ganin damansa ya ba mu aron numfashi zuwa wannan rana mai tarin albarka. Muna roƙon Allah ya tabbatar mana da alkhairan da yake ciki, sharrin da yake ciki Allah ya kawar mana. Allah subhanahu wataala ya sa muna cikin yantattun bayin da ya alƙawarin yantarwa a wannan wata. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mana lafiya da abin da lafiya zai ci. Masifu, rigingimu, fitina da muke fuskanta a wannan ƙasa na Najeriya da kewaye, Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen sa. Masifa irin na Boko Haram, kidnapping, bandits, lalacewa irin na 'ya'yan, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana albarka, ya musu albarka, ya shiryar da mu baki ɗaya. Mu ma ba iyawan mu ba ne, ba isan mu ba ne, ganin daman Ubangiji ne. Kuma idan ya ga dama shine kun fa yakun, ba abin da ba zai iya ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala albarkacin wannan wata ya dafa mana akan abubuwan da yake ba mu matsaloli a rayuwar mu. Yau cikin ikon Allah da rahmarsa ƙudurarsa na ɗauko wata darasi ne na mental health. Idan an ce mental health, so tarin yawa matanmu musulmai, ko mu ce mu irin yadda muke rayuwa a inda muke rayuwa, ba mu taɓa sanin abin da ake kira mental health ba. Idan an yi magana, dukkanmu muna gani kamar muna da lafiya, sai mu riƙa ganin juna kamar muna da lafiya. Amma at the end of the day masifu ya same mu wanda yana buƙatar ganin likitan ƙwaƙwalwa, amma ba ma zuwa. Saboda problem ɗinmu shine duk lokacin da aka ɗaga ido aka kalle mu, idan aka ce ma mutum yanzu baki da lafiya, in har aka buɗe baki aka ce yau baki da lafiya, sai aka ce mu je mu ga likitan ƙwaƙwalwa, misali psychiatric doctor, ana faɗa da turanci ko a ce psychiatric doctor, ana cewa psychiatric doctor sai a ce wu ta haukace ko ya haukace sam. Amma dai idan ciwon ido ya same ki, za ki ga likitan ido, lafiyar ki kalau. Idan ciwon kunne ya same ki, za ki je asibiti, za ki ga likitan kunne, lafiya lau, ba matsala. Idan har ciwon jiki, abubuwa namu na mata, za ki je ki ga asibiti likitan mata, wannan ba matsala ba ne, duk za ki gani. Amma abu guda ɗaya da muke samun challenges a kai, wanda kuma yadda kike zuwa ki ga likita ya baki maganin zazzaɓi, ya baki maganin typhoid, ya baki malaria, ya baki na cerebral malaria na duka. Kun gani yanzu akwai cerebral malaria wanda yake kaman aljanu, zaki gan shi kaman aljanu, yana kama gadon baya, yana kama kashin bayan da muka sani. Idan yayi wannan cerebral malaria din, zaki ga mutum har yana taɓa ƙwaƙwalwa. To idan ba likitan kwakwalwan ba ne, ba za a taɓa gane menene ba. Mun gane wannan? Yau damuwa iri-iri ya damu mutane, wanda so tarin yawa zaki ga wani abin da wata matan take yi wallahi ba lafiya ba ne, mijin wani abin da yake wallahi ba lafiyayyen abu yake yi ba, amma sai ki ɗauka yana da lafiya. Kuma da za a faɗa ce ya samu matsala fa, zaki ga za a ce ta masa sharri, dangin su za su zo, dangin matan za su zo, a zo a yi ta yaƙi sai aure ya mutu. A ta saboda ba ma son gaskiya. Ba kuma ba ma son gaskiya ba ne, muna taƙaita ne da ilimi a wuri ɗaya, wanda ba ma yadda mu buɗe ƙwaƙwalwa. Mun ɗauki lokacinmu mun ɓata shi a wani aiki na daban, wani aiki na daban. A matsayin ki na mutum, a matsayina na mutum wanda Allah subhanahu wataala ya aiko mu duniya, ya baza ilimi, ya baza ilimi iri-iri. Wallahi ba ilimi ɗaya ake koya rayuwa ba. Dole ki koyi abin da zai amfana da ke. Yau a matsayin ki na ƴa mace da kika aihu, lokacin da kika aihu, ai ba cewa ka sai da asibiti aka nuna miki position ɗin da ake ba da nono. Haka ne ko ba haka ba ne? Position ɗin ba da nono ko sai da aka nuna miki. Abin zaki daga haifuwan jariri zaki ɗauki nono ki ɗura mishi. Wannan aikin san ilimi ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Zaki tashi ne a matsayin ki na musulma ki ce kowane sutura shine suturan ki?
Wannan ba ilimi ba ne? Yau da muka zo kuka taru a gaban malam, ana taimako ilimin kuka zo nema a watan Ramadan, ku samu albarkacin Alkur'ani. Kun kwanta a gida? Da wacce ta kwanta a gida da ku da kuke cikin masallaci ya zama daidai? Ba zai taɓa zama daidai ba. Saboda haka is very important duk lokacin da aka ce, shi yasa mun yarda da cewa akwai mental health, shi yasa wannan abin yake damu mu a rayuwa. Muke zama, zaki ga in abu ya faru sai a dinga banka mana hayaki. Wannan yasa muka yarda da bokaye, muka yarda da 'yan tsubbu, amma dai ba mu yarda da likitocin ƙwaƙwalwa ba. Wannan yasa majority likitocin ƙwaƙwalwa yau in kika je, muna da babban likitan ƙwaƙwalwa guda ɗaya ne, duk sun watse, kowa ya tafi Turai kawai, sun tafi inda za su yi aiki. A nan babu. Wannan shi ma ana ta roƙon shi ne ya zauna, shi kaɗai ne babban likitan ƙwaƙwalwa wanda ya rage mana yanzu, ya rage mana. Dalili, babu aiki. Mun gane babu aiki. Kuma abubuwa da yawa yana iya faruwa ya taɓa ƙwaƙwalwan ɗan adam wanda ya kamata ki sani. Wallahi ko kina da lafiya ko kina baki da lafiya, abubuwa da dama kuma ko ciwon wannan irin cututtukan zai iya same ki, ki zo ki sake kin ƙi bin azkaran Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa mana. At the end of the day sai kuma aljanu kuma su ma su zo su shiga. Kin gane? Duk wanda ya ƙi bin Allah, ya ƙi bin ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akwai matsala. Yau mun zo mun zauna cikin abubuwan da ya fi damun mu har yake taɓa mana ƙwaƙwalwa, akwai lalacewan ƴaƴanmu, akwai lalacewan ƴaƴanmu. Wannan lalacewan ƴaƴanmu kuma, ki duba in duba, tarbiyyar mu muka ba da tarbiyyar da hannunmu. Mun gane? Mu muka ɗauki tarbiyyar nan, muka ba da tarbiyyar nan da hannunmu, har yara suka samu matsala, aka samu matsala daban-daban, haka muka yi da kanmu. Mun gane wannan? Wanda ke ya kamata ki gyara, ni da nake zaune akan kujerar nan ya kamata mu gyara. Amanan ku ne. Mun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mu nan makiyayi ne, za a tsere mu gaba ki ɗan wallahi tambaye maka abin da aka ba mu kiwo. Kar ki ɗauka ƴaƴan makota ba za a tsere ke ba wallahi. Abin da muka sani kawai, kar ki ɗauka mijinki ba za a tsere ke ba, kar ki ɗauka ƴaƴanki ba za a tsere ke ba wallahi. Dole za a tsere mu. Ni kullum ina tambaya, kullum ina tambaya, idan aka tashi ƙananan maganganu da abubuwa, ana ɗaga yatsa a nuna mana yatsa, sai ki ji ana cewa matan Hausa Fulani, kina yin wani abu sai a ce Hausa Fulani. Baya ba ku haushi? Baya ba ku haushi? Baya ba ku, ku tsaya ku ji, baya ba ku haushi? Da yana ba mu haushi ko da tuntuni da mun gyara. Ai ba haushin kawai ki ji haushi ba ne, haushin shine abin da aka faɗan nan, ki duba ki gani ina yi ko ba na yi, mu tare da ni da ku mu gyara. Shine problem ɗin. Auren mu barkate, riƙon ƴaƴan mu barkate, zamantakewa da makota barkate. Mu da muke da musulunci da aka koya mana komai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana komai da komai kafin ya bar duniya, amma mun kasa, mun ɗauko wata al'ada mun shafa wa kanmu, mazajen mu ba za mu iya ba. Ke kina zaune, abin da kika sani shine kawai a zo kawai a haɗa ki da wata mata, kina ta fama from one end to another. For how long za mu yi wannan? For how long za mu yi wannan? In an zo an ce ana magana a yaranmu ne fa za a wuce, ba su san darajar babba ba. Musulunci ya koya mana rashin kunya ne? Musulunci ya koya mana sanin daraja da kima na babba. A yaranmu ne zaki ga yarinya tana yi wa malami rashin kunya ta sa mishi suna. Yaranmu ne. Ƴaƴanmu maza su ne zaki gani yaro musulmi wai ba zai koyi tarbiyya irin tarbiyyar da muka saba na musulunci, mu ga tarbiyya irin namu ba, sai ki ga ya ɗauko wando ya koyo wata bala'i ya sa asdown. Kina zaune, ubansa na zaune ana kallon shi, ba mai ce mishi bari. Ya je ya ɗauki wai dan yana NAPEP ko yana NAPEP, saboda ko yana acaɓa, wannan symbol ne na yan NAPEP da yan acaɓa, sai ya ɗauki kai ya yi jiga-jiga, ya san an tara kudan bayan gida a kansa, ya fita ya ass down, kuma ba mai ce bisa. Sai uwa ta yi dariya ta ce, ai wallahi ba matsala ba ne, yaran zamani ne, ya za a yi, yaran zamani ne. Wallahi gobe ba zai iya kula da ke ba. Yaran mu ne yau muka wayi gari sai ki ji yarinya mata tana gaya wa ƴaƴanta wai kar ta taya ƴaƴan kishiya aiki. Gobe za ki tsufa yi. Training ɗinki ne, training ɗinki ne, kuma ke za ki kuka da kanki. So ashe daga gida muke koya musu rashin kunya. Ga mu da ƙaryan bala'i, ga ƙaryan bala'i. Ba wani ƙarya da baki iya ba da yaranki ba su iya training akan ƙarya ba, babu shi. Babu taimako. Abin da muka sani shine wai ki tara kuɗi, tara kuɗi saboda anko. Sadaka mun gagara. Za mu zo yanzu ga shi kowa yana ganin mu a cikin Ramadana, ya gan mu a nitse, ya gan mu a kalan mata musulmai, amma ana gama Ramadan wata tana calculating yanzu sauran kwana nawa ne azumi ya ƙare, tana calculating yadda za ta je. Yau abin kunya ya zo a cikin matanmu, yau matanmu musulmai, wai aka samu mace musulma tana zina. Ke wannan kawai ya isa ya gaya cewa there is a problem. Wallahi ya gaya miki there is a problem. Wai sai ki ji mun zo mun faɗa da ƙarfin ki da komai. Yau ki je last last week aka yi program a fada na disable, wanda makafi, gurgaye, wai wai aka yi. Makaho ne, tsagwaron makaho da ya zo ya fara karatun Kur'ani, wallahi sai kin ga yadda mutane suka dinga kuka.
Kina da hujja ne? Ina da hujja. Kina da wani uzuri ne? Ni ina da uzuri ne? Manya-manyan magabatan malamai, manya-manyan malamai, ashabai manya-manya, ki je ki duba ki gani, wallahi ki duba za ki samu nakasassu ne suke aiki. Amma duk wannan ba haka ba ne. Ke yanzu Allah ya baki nakashashe ko Allah ya bani nakashashe, mun samu business, mun samu business. Sai a ɗauke su a kai su titi, a taro kuɗi a kawo. Ba za mu taimake su da komai ba, abin da muke taimakon su da shi sai dai mu kai su bara. Wa'annan ba kwa ganin matsalan ƙwaƙwalwa ne? Kwakwalwar mu yayi seti kenan. Sai mu fito a gan mu PPP, ana so a aure ki, a kai ki, babu tarbiyya. Abinci kin tsaya a kuka ɗaya, kuka ɗaya kawai zaki iya a rayuwarki. In an zo to ni kuka ai wanda muke yi kenan. Ki je ki nema yadda ake kuka a Maiduguri ki mana, ilimi ne. Yau in an ce mijinki yau ya gagara zama, ba za ki je gaban Allah ki kaskanta da kanki ba, ki roki Allah ya fiye miki kurakuranki? Ai balil insani ala nafsihi basira. Kin fi kowa sanin kanki, ki gyara kanki, san me yake faruwa. Ba za mu yi ba, ba za mu yi ba. Kin tashi da safe, yaran mu kullum wani abinci kawai zaki ba wa ɗanki ko ƴana ko ƴaƴanmu su ci, zaki samu sai mun ɗura musu abinci bila adadin, ba ma control na su. Kiga ciki kamar zai ayu yaro. Duk abin da yaro yaro ne, yaro ne, yaro ne, without knowing cewa ana gina yaro a abu uku ne. Ana gina menene? Ana gina ruhin yaro, gangan jikin yaro da lafiyan yaro. Ke kuma kin kashe masa lafiya. So kin tafi kin bari komai ana bashi, daga nan yaron ki tun yana ƙarami ya zama barawo, ya zama barawo. Ba yanda zai yi nemar kansa, dole kawai ya ɗauki na mutane. Saboda haka a koya musu, ba a koya musu wani abu. Yara suna nan, ba za ki sake ce dole dole sai ya kwanta a gado, ba za ki kwantar da shi a kasa ba. Wasu safiya suke, ni yaro na baya ci. Akwai abin da yaro baya ci. To wannan ya gama kashe mu. Now idan muka ce mental health, mental health yana da rikitarwa ƙwarai da gaske. Muna ganewa, shi yasa na yi bayani. In aka ce mental health, abu ne mai rikitarwa, ba kya gane kina da shi, ba na gane ina da shi, shi yasa ke da rikitarwa. Kuma babu wani dalili guda ɗaya da mutum zai iya nunawa ya ce wannan shine kawai dalilin mental health. Misali, ki nuna yau akwai mai da suka samu matsalar ƙwaƙwalwa suna asibiti, dalilai ne da dama ya faru, ba wai dalili ɗaya ba ne iri ɗaya balle ki ce eh eh in aka samu wannan shine. Dalilai ne iri iri, wanda dalilan da yawa, abin da ya sa na kawo topic nan, dalilan ma da yawa duka mu ba mu sani ba. Wallahi dukan ba mu sani ba. Kun ga a makotanmu, idan kuka lura, makotanmu ƴaƴansu ba sa yin irin abin da muke yi. Su kullu yaumin idan an je majalisin bisharan su sai an yi wannan lecture, duka wayannan lecture sai an musu. Za ki gani irin tarbiyyar yaran su wani iri, ba irin nan mu da aka ba mu tsugurin mu da muke da shi a hannu, amma mun gagara saboda mun ɗauko al'ada mun manna, mun ɗauki al'ada mun manna. Saboda haka yaran mu sun zama orishi rishi. Now idan an zo an ce a karantar, yanzu an karantar, ki ɗauka ki ɗabi'antu da shi, ki koya, ki yi amfani da shi. Ba za mu yi ba, wallahi ba za mu yi ba. Da za mu riƙa ɗabi'antuwa da shi ne yau mu sani cewa abin da Qur'ani ya gaya miki, malaman musulunci abin da suka gaya miki, malaman islamiyya ki abin da suka gaya miki, za mu yi. Wallahi sai mun zama best of women. Duk duniya akwai wanda ya ba wa mata yanci irin musulunci ne? Amma ba gashi muna ɓata lokacin mu a series ba, sai ki ji mata wai ba ta yi quoting gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba ta quoting gidan sahabbai ba, ba ban magabata ba komi, sai ki tana cewa ke ba ki ga labari na jiya ba ne? Ko ba ki ga labari na jiya ba? Ke a kwana 90, ke ina ruwanki da taɗin kwana 90? Ba ɓata lokaci ba? Kuma wallahi kin gama ɓata lokacin ki. Every second of your life is so precious. Every second of your life idan kika wasting din cikin wasting life, rayuwa har abada. It will never come back. You either do it the right way or the wrong way, babu ruwan Allah. In kin yi shi mai kyau, oho. In kin ɓata, oho, babu ruwan Allah. Time ana utilizing din shi ne, so spacious, so precious. Utilizing time ake yi ya zama abin da zai zama miki albarka a rayuwa, amma kina wasting din shi. Awa nawa zaki zauna ki duba wannan? Yau ba ga lalacewan ba, za mu tashi mu je sallan dare. Yau wai za a zo wai mata wai a ce mana wai mu yi sahu. Gashi yanzu an yi sahun a zaune lafiya kalau. Sahu da za ki zo a ce miki a yi sahu, kina jan aji, kina kallon mutane sun miki kazanta, kina kallon kaza, kina koma sahun nan fa. Masallacin nan fa wajen bautan Ubangiji ne, ba gidanki ba ne ba, ba gidana ba ne, ba fa gidanki ba ne, ba gidana ba ne, wajen bautan Ubangiji ne. To wannan tarbiyya na wurin bautan Ubangijin ma bamu da shi. Kina zuwa sai ki kwanta. Ni wani masallaci da muka je da su Abu Khadija, ce mana aka yi mata ne da haila ta zo, sai da haila ya taba what do you call it, ya taba da duman masallaci, da duban masallaci. Ke mu a nan garin ne muka gani inda mata ta zo masallaci, yar agaji na gyara ta, za ta yi damba da yar agaji. Ko sun yi damben ma? Sun yi damben ma? Ko sun yi damben a cikin masallaci aka yi dambe. Kin ga wannan tana da lafiya? A don Allah, tana da lafiya? Don bata san me uniform ɗin yan agaji. To shine halin mu.
Shi yasa na ce mana baya mana ciwon layi. Idan yana mana, idan kuma kika ga kin fara tsari da kyau, sai a fara gulmanki a ce yar gaye ne. So problem in mental health yana da yawa wanda mutane ba su sani ba. Da farko akwai abin da ake kira biological factor. Biological factor shine irin na gado. Mun gane wannan, wanda ake gada. Akwai waɗanda suna da watan ko suna da matsala na ƙwaƙwalwa wanda wani sun sani, wani ma ba su sani ba. Wani lokacin kuma zaki samu kakansu ne na da da yayi problem din, ba zai tashi ba sai akan wani ko. Sannan akwai tarihin dangi ko na taɓuwan hankali ko na matsalan ƙwaƙwalwa zai iya ƙaruwa. Wani lokacin akwai abin da yake prompting ɗin shi. Yanzu misali, ai kun ana faɗa an ce a hungry man is an angry man. Duk wanda yake jin yunwa nan da nan za ku ya cika faɗa. Haka ne? Da gobe za a ɗan ɗauke shi hoto a ce mishi kai ne lokacin da ka ji yunwa kai haka, magana ɗaya sai zama damuwa. Shi yasa sau tarin yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san wannan, sai ce duk wanda ya neme ki na faɗa ki ce kina azumi. Don baki hankali ba a azumin nan sai ki barar da shi, sai ki barar da shi. Banda rashin sanin ya kamata ba, yaushe kina azumi zaki je kina kallon fim, kina rage lokaci? Azumi fa, ke da ake nema ki wa azumin ki kwalliya da ambaton Allah, karatun Alkur'ani, harshen ki ya jiku da ambaton Allah, amma wai an barki kina kallo, sai ki zo ki damu malamai, ki dame su, ki damu malamai da kira, ya mazi ya fito, a'a na samu matsala kaza, a'a kaza, waye aike ki? Barin lalacewa irin na yaran mu yanzu. Sai saurayi na ya kira ni, sai na ji wani abu zur a ciki na zur din waye? Ba ka muke yi ba. Wallahi so irritated. There are things we are supposed to use kwakwalwa mu da ilimin da Allah ya ba mu mu yi. Yarinyan ki tana nan, baki ji kunyan kama mijinki ku damba da shi, baki zage shi, duk unguwa sai kina zage shi, amma ki gyara mata haila yau kin ce kina jin kunya. Ke wannan ya gaya miki akwai hankali? Yarki, yar da kika yi naƙuda kika haife ta, kina so ki tsira da alkhairi, kina son yarki ta yi albarka, ta yi one of the best mata, ta yi koyi da mata magabata, kina so ki yi wannan, amma kin buɗe baki kin ce kina jin kunya, to ba ki gyara mata haila. Ina amfanin ilimin ki? Ai kunyar da babu ilimin amfanin ko da ku yi ta faɗa, ai kun sani ku din ne, ko in ce mu din ne. Muna ganewa? Sannan akwai abin da ake kira imbalance in neurotransmitter. Wannan neurotransmitter ake gaya, kamar neurotransmitter mun san ba akwai a mai sunansa, ina abun wutan nan in ya lalace, ne ake transformer. Mun gane wayannan neurotransmitter ɗin da muke faɗa kamar su ne transformer ɗin ƙwaƙwalwa, su ne suka yi linki wannan igiyoyin da ake haɗawa har transformer ya yi lafiya. Mun gane? Ba transformer zai yi lafiya ba idan ya taɓu za ki ga wutan unguwa ya ɗauke. To haka waɗannan neurotransmitters ɗin haka suke a jikin ɗan adam. Su ne wanda suka yi connecting daga ƙwaƙwalwar ɗan adam zuwa jiki. Kuka halitta irin na Allah ya kuɗa duk wannan fa ban biya ko sisi ba. Duk wannan baki biya ko sisi ba. Allah subhanahu wataala ya ga dama ya baki lafiya, ya bani lafiya, ba dan komai ba, dan ba bauta masa ba, kuma dan mun isa ba, ba kuma dan idan mun bi Allah mun ƙara Allah da wani abu ba, ko in mun kibin Allah mun rage Allah da wani abu, babu shi. Wallahi da za a buɗe miki skeleton ɗin ɗan adam ki ga yanda connection ɗin ɗan adam yake, za ki ji tsoro, za ki ji tsoro, za ki ga ashe fata ne kawai ya miki kwalliya. Ki ga irin mechanical work da Allah subhanahu wataala yayi a jikin ɗan adam, za ki ji mamaki. Wannan zuciyan bugun da yake every blessed day of his life, haka zai yi bugu, ba sisi da muke biya, babu. Ki kwanta ki bacci, in baccin bai zo ba kuma shi ma matsala ne. Mun gane wayannan neurotransmitters ɗin da muke magana, wayannan su ne idan suka zama imbalance zai iya taɓa mood. Mood shine yanayin mutum, farin cikinki, baƙin cikinki, ko su emotions ɗinki da kuma yanayinki. Wata zaki zai, yanzu misali, na yi wani misali ranan, yanzu idan ina zaune, dariya yana da control. Yanzu idan a ce nan ana gobara, sai zuwan ce dariya, gobara ake, kina kallo na kin san ba lafiya. Sai an gaya miki ban da lafiya? A sai an gaya miki? A kin san akwai matsala. Haka ne ko? Ana gobara mun san wannan mood ne na tashin hankali ma kowa. Ko ayi mutuwa, ayi mutuwa zan fara dariya, akwai lafiya? To haka ne, haka ne. Matukar an samu wannan, zaki ga ko ya taba miki yanayinki. Idan ya taba miki yanayinki, to ƙwaƙwalwa yana da matsala, ba kuma hauka ba ne ba, amma wani abu ne. Wannan neurotransmitter ɗin da muke faɗa su ne idan ɗaya ya samu matsala a wurin, ba kwa ganin an ce hawan jini, sai an kira shi hawan jini, hypertension, hawan jini. Jinin idan ya hau ya fita da normal, sai kiga ya zama wani abu daban. Idan yayi ƙasa ya zama wani abu daban. Haka shugan ɗan adam idan yayi sama matsala ne, in yayi ƙasa matsala ne.
Muna gane wannan? Sannan sai akwai brain structure. Brain structure shine yadda Allah Subhanahu wataala ya tsara kwakwalwar ɗan adam. Mun gane? Akwai abnormalities in certain brain region. Abnormalities kanan a kwakwalwar ɗan adam, idan aka wata zaki ganta tana kallo haka. Mun gane wannan? Ke yanzu kina kallo straight, ita tana kallo ta gefe gefe. Mun gane wannan? What yanzu kina nan komin ki normal, ina iya kallo nan, kalle gefen, kalle baya, amma wata sai dai kawai ta yi ta kallon ƙasa haka. Wata idanta yana gani amma ba gani irin naki ba, in kika daga idon ba shi da position ɗin daidai. Mun gane irin wannan? Wayannan abubuwan su ne ko abnormalities in certain brain structure. Sannan sai akwai wayannan ɗin suna contributing to mental health disorder ko. Sannan akwai psychological factor. Psychological factor ɗin shine su kaman trauma. Wannan trauma shi nake so mu yi magana akai yau sosai. Yanayi ne na cin zarafi. Misali, cin zarafin nan, in an ce cin zarafi, in ana maganar cin zarafi, cin zarafi yana da hanya daban-daban. Fyaɗe cin zarafi ne, dukan yara mara fasali cin zarafi ne, barin yara da yunwa na wani lokaci cin zarafi ne. Cin zarafi yanzu za a ɗauki maraya, babanki zai kwanta ya mutu. Idan babanki ya kwanta ya mutu, ya ɗauko ƙannenki ya baki wannan ƙannen naki, sai ki zo kina yi mai ƴaƴanki daban, kina musu daban. Muna gane wannan? Za a zo kina zaune a rayuwa, in an ce ‘yar aikinki ne, sai ki bambanta ta da ‘ya'yanki, kuma ita take muku shara, ta muku wanke wanke, ta gyara, amma kin bambanta ta. Dole kawai sai kin gaya ma duniya cewa wannan ba ‘yarki ba ne. Ana zaune, lokacin da kika zo a rayuwa kina nan da wayannan ‘ya'yan, za a zo a samu mijinki, kin zo aure da yarinyanki ko da ‘ya'yanki mata misali, ai an in dai akwai mutunci, akwai kima, wannan mijin naki ya zama mahaifinsu ai, ko ba haka ba ne? Sai ki zo ki ga kuma yana lalata miki ‘ya'ya. Muna gane wannan? Kun gane irin wannan problems din? Now idan aka zo, za a zo yanzu kamar da yarinya misali, an zo kamar da yarinya ana zaune, sai ki ga ƴaƴanki duk zaki ba su abinci, ki ba su abinci su ci, su ba su komai, amma ita ba za a bata ba. Ko kuma sai ta yi wanke wanke na tukunya datti za a bata. Kin san irin wannan halin yanzu zai taɓa mata ƙwaƙwalwa, because idan ta sa tunani a gaba akwai matsala. Muna gane wannan? To ire-iren wannan. Now cikin yanayin cin zarafi akwai duka, kamar yadda na faɗa. Dukan kuma ba dukan gida ba, dukan malamai. Na ba da wannan misali, zan sake bayarwa nan. Dalilin da yasa ƴaƴanmu ba sa son zuwa islamiyya, akwai dalilai da dama. Mun gane? A Najeriya ne kaɗai za ki samu malaman islamiyya wanda su aka ba su tarbiyya a hannunsu ba su da tarbiyya. Malaman islamiyya, Malam Abu Khadija, su ne malaman islamiyya. Muna gane? Su ne malaman islamiyya. Sai su je su kama ƴan yaro, ƙwaƙwalwa na daban, ƙwaƙwalwan malama daban, ƙwaƙwalwan ku da kuke zaune a nan, ƙwaƙwalwan kowa Allah ya yi shi daban. Muna ganewa? Sa'annan Allah bai taɓa yin mutum a lalace ba, kowa da baiwan da Allah ya masa. Mun gane? Kowa da baiwan da Allah ya masa. Wata ƙwaƙwalwanta ya mata baiwan haddan Qur'ani, wata hadisai ne, wata Allah ya mata baiwan sana'a, wata Allah ya mata baiwan magana. Shi ɗan adam dole mu goge juna, ba yanda zaki ki zama 100% ke kaɗai, ba zai yiwu ba. Ƴaƴanmu sun zo makaranta, a matsayinsu na malamai dole su san capacity yara daban-daban. Idan ba su san capacity yara ba, to ba su zama malamai ba. Amma za a zo makarantar islamiyya, za ki ga an ɗauki bulala ana dukan yaro kaman dabba, ko ana dukansa kaman bawa. Ai ta dukansa. Yaran nan kwakwalwansu yana ba su abu. Idan aka zo za a ce su je boko, za ki ga za a ba su ɗan sweet, a ɗan ba su ɗan juice, a ba su na Allah Allah su je boko. Sai a zo su makarantar islamiyya za a gaya musu cewa wannan ibada ne, wannan ilimin za a tsaye da mu a tambaye mu, wannan ilimin shine na ruhi, a gaya wa yara, an kore su a makarantar. Ran da na yi lecture nan, wata mata ta ce, "Wallahi malama, ga yaro na kwata-kwata ya ƙi zo, sai ran da aka ce an cire wannan malamin ya yadda ya koma makaranta saboda uban duka." Wannan dukan kuka trauma. Mun gane? Trauma zai iya yiwuwa mutane da yawa an kai su psychiatric hospital, ba wai don mahaukata ba ne, amma wannan dukan zai iya taɓa kwakwalwar yaro. Kiga ya fara yin abubuwa barkatai, yana ihu anyhow, sai a ce aljanu ne, kuma ci gaba da banka masa hayaki. A ɗauke shi a kauce a kai shi wurin bokaye. Wanda ya kamata mu gyara, mu gane, ke a matsayin ki na uwa, idan kika dinga, ba gashi na muna yi ba, mijinki yana zaune, in kina so ki fara ƙaramin haukan, sai ki ɗauki ki dinga "Dan ubanka", uban fa na zaune, kina zagin uban ne. "Dan ubanka", kina ta "Dan ubanka, kaza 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 kaza", uban fa kike zagi. Ke ba kunya ba ne a wurinki a ce mijinki na zaune kina dukan ɗanki, kina dan ubanka? Wanda ya gaya miki akwai matsala. Ai in ke lafiyayya ne, kin sa akwai matsala tarbiyyar yanki, yaushe zaki dinga zagi mijinki na zaune? Kin mai da shi ma dan iska ne. Wallahi kin mai da shi dan iska, kina ta jibgan yaro kina dukansa.
Kuma wallahi duk yadda kika yi, zakar da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shahu, sai yayi. That is what you're supposed to know. Dole sai yayi. Na ba da labarin nan saboda irin wannan wulaganci. Na san matan da wan mijinta ne ko kanin mijinta ya rasu, aka raba yaran, yaran huɗu ne aka raba su, aka bata wata yarinya shekara ta 15 zuwa 16. Ƴaƴanta za su tafi makaranta, aka cire ta a makaranta, tana SS so, aka cire ta, ƴaƴanta za su tafi makaranta, dukan za su tafi makaranta, amma wannan za ta ɗora mata talla. Sai ta ɗora mata talla ta tafi. Da bata saba talla ba, banda mutuwa ba za a mata wannan. An ɗora mata talla, ta tafi inda ake talla, ta je ta zauna, sai ta je wurin wani vulcanizer irin mai gyaran a tayan nan, sai ta je ta zauna a wurin shi. Tana zaune a wurin shi kullum, tana zaune a wurin shi haka ana zaune. Shikenan, sai ranar sai wani mutum ya fito Abuja da mota, yana zuwa irin babban motar nan, sai ya zauna, sai yana kallon ta, sai ya ce mata, "Ke, kawo abin da take sayarwa." Sai ta kai. Tana kaiwa sai ya juye abin duka, sai ya ce mai, ya ƙara mata kuɗi, sai ya bata. Sai ta ce masa, "A'a, ni ba na so, kaya na kuɗin sa kaɗan ne, kaza ne, ka bani." Sai ce, "A, na baki kyauta." Ta ce, "Ba na son kyautar ne." Da ta ga ya insisting, sai ta ce masa, "Idan ba za ka saya, malam, kamar min da kaya na, ni zan tafi." Sai ce, "Allah ya baki haƙuri." Sai ya ƙirga, sai ya bata. Da ya bata, sai ta tafi. Sai tambaye wannan, sai ma mai wannan vulcanizer sallama, sai ta tafi gida. Sai ya tambaye ta, ya ce mata, shi mai motar sai ya tambaye wannan vulcanizer, ya ce, "Wannan yarinyar daga ina take?" Sai ce, "Ai gidanmu da nasu ma babu nisa, mareniya ne ma, babanta ya rasu, kaza kaza, an kawo ta wani dan uwan babanta ne." Sai ce, "Ayya." Sai ce, "Da Allah in na dawo zan zo ka kai ni gidan yarinyar nan." Sai ce to. Ya tafi, sai ya dawo. Yana dawo, da aka je gidan, yarinyar bata dawo ba, babanta baya nan. Aka yi sallama, yayi sallama a gidan. Of course kun san ya san su. Ku ga mata ba mu da kunya, wallahi ba mu da kunya. Allah dai shirye mu, Allah ya shirye mu wallahi. Allah ya sa mana tsoron Allah da mun sunna ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi mace in ta yi wani abu zaki ji mamaki. Ta san fa wannan mutumin. Ana sallama, sai suka ce sun zo ne neman wacce. Sai ta ce ba su da wannan yarinyar a gidan. Ya kalle ta ya ce, "Ni ne fa kika ce ba?" Ce, "Eh, ba mu da wannan yarinya a gidan, amma dai barin ka maka yara mata da muke da su a gidan." Sai ta fito da yaranta mata biyu ko uku ne. Sai mutum ya kalla ya ce masa, "A, ba wannan na gani ba." Sai ta ce, "To, wannan da kake nema ba ta gidan nan." Shi yayi ta jin mamaki, ya ce, "Eh, ka ce min yarinyar nan tana fama." Suka juya za su tafi, sai Allah da ikonsa, ai tsarin Allah tsarin Allah ne, ba tsarin ki ba ne, ba na ba ne. Ana zuwa kawai sai ga yarinyar nan ta fito tana dawa, babanta na bayan ta, shi ma yana haurowa. Ta tsugunna ta gaishe su ta wuce. Sai baban ya gangaro, sai su ce yawa, ya ce, "A, ga babanta ma." Suka tsaya, sai suka yi magana da baban, ya ce, "Suna na wane, ni dan gari kaza ne, ina aiki a wuri kaza, dan Allah ka taimake ni, na ba da nan da sati 2 a taimake ni a yi bincike a kaina. Wannan ko is enough reason in sani wata irin yarinya ne ni kawai ta mu, amma dai a yi bincike a kaina." Ya bashi sati 2 da ya sake zuwa, ya zo da wakilinsa, ya zo da komai da kwasani ready. Bai fita gidan ba sai da aka ɗaura masa aure da yarinyar nan. Kuma ya ce sai su tafi. Labarin in ba yanzu ba, ni ban san ko yayan matan sun yi aure ba. Labarin da nake baku, sai da ta yi levelin da gidan babanta tun daga ƙasa, level ɗin ƙasa, aka ɗauko gini sabo, aka masa sabon gini. Ƙasashe ta gama makaranta, ta yi waye, foundation ne da ita, ta yi waye. Maman kullum kunyanta take ji, ke da kika yi mugunta kin hana ta ci gaba, kin hana ta ci gaba. To wannan ne, wannan yasa zaki ga wasu malamai sun gama dukan yara, sai a zo a gansu ya zama damuwa. Ko wanda ya bani labari ya ce wallahi da wani ya masa wani mugunta a jami'a, ya roƙi Allah, ya ce, "Allah, na roƙe ka, wannan ganin da yake, Allah ka raba shi da shi." Wallahi ya makanci. Zalunci, zalunci, zalunci masifa ne. Amma ya zama riƙa duka ko ƴaƴanki ne zaki dinga dukan su haka, ki mai da su dabbobi ƙarfi da yaji? Wayannan su suke sa wannan trauma. Trauma yana faruwa abubuwa da misali yanzu na san wanda a gabanta mota ya take mamanta, a gabanta mota ya take mamanta. Kun ga dole ya taɓa ƙwaƙwalwa, sai da ta yi wata 6 psychiatry. Na ga wanda a unguwanmu yanzu yana nan, suna dawowa daga makaranta da ƙanwan shi, mota ya take ƙanwan, mota ya take ƙanwan. Wannan yasa har yanzu yana da brain problem. Wannan su ne ake kira trauma ɗin. Mun gane wannan? Trauma yana iya faruwa wani lokacin akan mijinki ma akwai trauma. Ba ya da dariya, ba shi da waye, yana sallama sai ki ji gaban ki ya tsinke, kin tsorata. Kullum a tsorace kike da shi. Mun gane wannan? A mu'amalan auratayya ana iya samun trauma. Shi bai iya komai ba, an haɗa ki da mutumin da shekararsa 60, ke shekarar ki 12 ko 13, an haɗa ku aure, ko kuma bai iya komai ba. Tsoron nan, wannan tsoron shi ita ce trauma ai. Sai ki ta ramewa, ki ta ramewa, ki ta ramewa. Mun gane wannan? Matsala ce. Muna ganewa? So Ki sani cewa in za a aure da 'ya'ya, ba fa kuɗi kawai ake kirgawa ba, ba maganar kuɗi kawai ake yi ba. Ke abin da kika sani shine ayi akwatuna, ai zo ayi akwatuna kawai, a zo a zauna ana ta yin abin da aka ga dama, wannan ne a gaban ki. A ce yarki a ta yi goshi, wai akwatuna su ne goshi, ko ɓarawo ne ko ɗan wannan, ba abin da ya dame ki. Kuɗin na halal ne na haram ne bai dame ki ba, ba abin da ya dame ki. Mun san dai akwai matsala ko? Muna ganewa?